Ga cikakken dalilin da ya sa wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu take kama 'yan gwagwarmaya, kuma take ci gaba da kama 'yan gwagwarmaya, kuma take da ajandar kama 'yan gwagwarmaya. In yau ka fara saurare na, ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. A sanin mu, Babangida IBB ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja, ba na farar hula ba, na mulkin soja, ba na farar hula ba. Inda mun san abin da ya faru da Yarbawa, shi ya dalilin da ya sa duk wani Bayarbe a ƙasan nan yake ganin abin da Bola Ahmed Tinubu yake yi daidai ne. A mun sani wanda ake ce ma a in Obafemi Awolowo da Chief MKO Abiola. Chief MKO Abiola ya ci zaɓe a wanda aka yi June 12, 1993, inda Babangida ya introducing interim gwamnati ɗauko Ernest Shonekan yaba. Abinda duk wani Bayarbe ka tunani a ƙasar nan, ai akwai malamai a arewa, ai akwai sarakuna a arewa, ai akwai dattawa a arewa, me yasa ba su wa Babangida magana ba ya bamma MKO Abiola mulki ne? Don haka ba wani malami, ba wani basaraki, ba wani mai mulki wanda ya isa wa Tinubu magana ya daina abin da yake yi. A sanin mu ne, bayan da Babangida ya sauka aka aza Shonekan, Abacha ya anshe mulki. Abacha ya kama Obasanjo. Abinda a tunanin kowane Bayarbe a ƙasar nan da shi shugaban ƙasa na yanzu, ba wanda ya wa Abacha magana. Ya kama Shehu Musa Yar'adua, ba wanda ya mai magana. Ya kama mafi akasarin sauran mutane, inda Tinubu ya tsere ya bar ƙasar nan ya je America wancan lokacin. To shi a tunane ne yana aza mulkin soja ne. Babangida mulkin soja ya yi, Shonekan mulkin soja ya yi, Abacha mulkin soja ya yi, to yanzu ana mulkin farar hula. Abinda an mulkin farar hula, a ba mutane dama su yi maganganu. So bisa ga wannan dalilin ne dole 'yan ƙasa su zo su haɗu. Ba wani ɗan gwagwarmaya da za a koma kama a ƙasar nan mu shu mu ƙyale. Abinda ake ce ma dimokuraɗiyya, a ba mutane total inci na magana. Wannan shi ake ce ma dimokuraɗiyya. Abinda a dimokuraɗiyya, idan gwamnati ta yi abin da ba daidai ba, a fito a gaya mata, because mutane suka zaɓe ta. In ana magana gwamnati, ana magana government is the people, by the people and from the people. Mutane suka zaɓi gwamnati, kuma waɗannan mutanen su a gwamnati, kuma in an gwamnati na abin da ba daidai ba, dole ne a fito a gaya mata wannan abin ba daidai ba ne. Maganar wai ana kame mutane, an kame Mahadi Shehu, an kame Professor Usman, yes, Professor Usman, an ka Suwari, mun ga Bayarbe ne amma shi an fidda shi. Su irin Dr. Bello Bodejo duk an kame su. Don haka dole gwamnati ta san abin da ya kamata ta yi. In ba haka ba, za mu kira ƙasar nan a matsayinmu na jagororin matasa, za mu gaba ɗaya kira matasa a dakatar da komi a ƙasar nan sai abin da ya dace. Thank you so much.